Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to shikenan, Allah ya ƙara lafiya. Na furta ina ƙoƙarin miƙewa da nufin barin cikin ɗakin, ta dakatar da ni da faɗin: "Kin yi shirin zuwa wajen umman nakun ne? Yanzun kam sai dai gobe ko jibi tunda ba kya jin daɗi." Ta yi hanzarin faɗin, "A'a, ba za a yi haka ba, ki shirya ki je yau yanda kika tsara." To, na amsa da shi a taƙaice na fice daga ɗakin. Wanka na yi wa su Ashraf, cikin ƙanƙanin lokaci duk muka shirya. A niyya gaba ɗaya za mu tafi da su har da Ummi tunda Dada ba daɗi take ji ba. Amma ta yi tsalle ta dire a kan na bar mata su na je ni ɗaya na dawo. In suna kusa za ta samu abokan zance. Dole na yadda ta buƙata, na fara zuwa na gaishe da su Baffa sannan na wuce. Har ƙofar gidan mai adaidaita ya sauke ni, na zari 200 daga cikin 500 ɗin da Dada ta bani. Da zan fito na sallame shi kana na nufi cikin gidan. Da Abulkhair ɗin Adda Abida na fara cin karo, ya soma buɗe hannun shi yana yi mini dariya. Na ƙarasa na ɗauke shi ina cilla shi sama tare da ƙwala sallamar da ta samu amsawar Adda Azima tana fitowa daga kicin. "Kin iso?" Na ɗaga mata kaina kana na gaishe ta, ta amsa tana cewa, "Ki shiga daga ciki mana, Umman tana ciki, Abida ma bata daɗe da zuwa ba." Na kutsa kai cikin falon, baki na ɗauke da sallama suka amsa a tare, sai da na zauna kana na gaishe su. Ɗaya bayan ɗaya suka amsa min idanunsu a kaina. Adda Azima ta shigo ta dire plate ɗin da ke hannunta a gabanmu, ta zauna tana cewa, "Jama'a, bismillah ku, Umma kam azumi take yi yau Litinin." Lallai Adda Azima kina sha'aninki, sai yanzu kike saukai abin kari? Kin san ƙarfe nawa kuwa yanzu? Dariya kawai Adda Azima ta yi mata ba tare da ta ce da ita komai ba. Kar dai shi ma yayin namun haka kika bar shi ya fita ba tare da saka komai a cikin shi ba. Adda Abida ta ƙara watsa mata wani tambayar a karo na biyu, sai a lokacin ta furta, "Fura ai kawai yake sha ya fita, bai cika tsayawa cin abinci da safe ba, musamman idan yana sauri." Hararar ta Adda Abida ta yi, "Kina yi masa dai horo da yunwa malama, bacin haka ina fura zai riƙe mutum. Umma, wallahi kina yi mata faɗa, in ba za ta iya ba ne mu kawo wata, ko ba haka ba Aishatu?" Na saki dariya kafin na yi magana Adda Azima ta riga ni. "Ai dai idonki ya gane miki gidan nan babu gurbin zaman wata mace a cikin gidan nan." Ido huɗun da suka yi da Umma ya sanya ta kasa ƙarasa zancenta, ta rusunar da kanta cike da kunya. Ni da Adda Abida muka kuma sakin wata dariyar kafin muka fara cin abincin. Na gyara wajen sannan na dawo na zauna. Umma ce ta fara faɗin, "Jiya da yayanku ya dawo yake sanar da mu zuwan iyayen Auwal. Har an tsayar da magana ɗaya. Allah ya nuna mana lokaci ya sa a yi da mu." Amin amin ya Allah, muka amsa a tare. Kafin ta ɗaura da, "Sai kuma ki sani ba don baya son matarsa ta gida zai aure ki ba. Haka zalika ita ma Asiya ba don ba ta so da kishin mijinta ya sa ta yi wannan abun ba. Ki tsaya a matsayinki, kar ki nuna zaƙewarki a kan komai. Insha Allahu zan yi amfani da dukkan abubuwan da kika ce da ni. Umma, wata alfarma na zo nema a wajenki. Wani irin alfarma ce? Matuƙar bai fi ƙarfina ba na yi muku alƙawarin yi miki shi. Na gyara zamana, bai fi ƙarfinki ba ma, insha Allah. Da haka ne shiru ina tunanin ta inda zan soma. Na tattare jarumta da ƙarfin hali kana na iya faɗin, "Umma, so nake don girman Allah ki yi haƙuri ki koma gidan Baffa kafin a ɗaura wannan auren. Wallahi duk yanda kuke tunanin aurena da Auwal zai samar mini da natsuwa, hakan ba zai taɓa samuwa ba matuƙar ina zaune a gidan nan. Shi ma Baffa yana zaune a can. Ni ce silar faruwar komai, shi yasa nake son na ɗauki nauyin gyara komai. Ki yi mini wannan alfarmar, Umma." Shiru ya ɗauki ɗakin, ganin Umma ba ta da niyyar cewa komai ya sanya Adda Azima faɗin, "Haka ne Umma. Don Allah ki yi haƙuri ki mance komai. Wallahi Baffa ya yi nadamar abin da ya aikata. Nisantar rayuwarsa da kika yi ya sanya komai nashi canzawa. Baya fita ko ina daga masallaci sai zaman gida. Aikin da yake yi fa kenan.
Ku ‘ya'yana ne, babu wani abin da za ku nema a gare ni na kasa yi muku shi. Matuƙar ina da halin yin sa. Sai dai wannan maganar da kuka zo da ita abu ne mai girma. Ina buƙatar ku bani lokaci na yi tunani kafin in yanke hukunci. Don Allah Umma ki haƙuri ki koma, wallahi ba ma jin daɗin ganin ki a nan da muke yi. Shiru ta yi mana, hakan ya sanya ni jan jikina na isa gabanta na riƙo hannunta na sa cikin nawa. Idanuna tab da ƙwalla na ce ba zan taɓa amincewa da auren kowa ba Umma. Matuƙar ke kina zaune a nan. Idan kuwa aka matsa mini na gwammace na shiga duniya. Na ƙare zancen ina dukar da kaina a kan cinyarta tare da fashewa da wani matsanancin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Sai da aka ɗauki lokaci a haka kafin Umma ta ɗago kaina. Ta kai bayan hannunta tana share mana hawayen da suke gudana a bisa dandamalin kuncina. Idanunta ƙura kaina ta furta, ki daina wannan kukan kin ji 'yar nan. Na kasa raba tsakanin haƙorana balle samun yawun da zan sarrafa bakina wajen taimaka mani furzo da zancen da yake cikin bakina. Kalamanta a karo na biyu suka ƙara dukan kunnuwana. Kar na ƙara jin bakinki ya furta kalmar za ki shiga duniya. Duk gudun barewa ai ba ta wuce dajinta. Kuma kowa fa ya bar gida to gida ya bar shi. Insha Allah ba zan ƙara ba. Na rasa yadda zan yi ne Umma, zuciyata bugawa take yi da ƙarfi. Na faɗa cikin kukan da ya soma cin ƙarfina, ta sauke ajiyar zuciyar da kunnuwana suka jiyo mini sautinsa. Kana ta ce shi kenan, idan dan wannan ne ba matsala. Zan yi magana da babanku sai na koma idan ya amince. Da wani irin hanzari da kuzarin da ban san ina da shi ba a wannan lokacin ne carab na furta, wallahi zai ma amince. Kunyar da na ji ya tilasta mini rusunar da kaina ƙasa, na tsinkayo muryar Umma tana cewa ja'ira. Tana dasa aya ta miƙe ta fice daga falon. Na juyo ga Sa'ad da Azima cike da farin ciki. Raina ƙal, zuciyata fes. A halin yanzu ina jin bani da wata damuwa domin babban damuwata a yau Allah ya nufa ya kauda mani da ita. Umma za ta koma gidan baffanmu. Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Jin Sa'ad da Azima sun amsa ya tabbatar mini da cewar a zahiri na furta zancen, ba cikin zuciyata kamar yadda na yi tsammani ba. Allah ya tabbatar mana da wannan lamarin. Abun farin cikin har ya yi mana yawa. Daga haka suka sauya akalar zancen zuwa na bikina da Auwal. Kowa sai ya biya mini wannan karatun na cewar kar na sake daɗin amarci da ganin miji yana kauɗi a kaina na wulaƙanta Asiya ko kuma a haɗa kai da ni wajen a yi mata wulaƙanci. Ba ni na baro gidan ba sai ƙarfe 3 saura muka fito tare da Adda Abida muka hau a daidaita. Shaida musu da nai Dada ta tashi da ciwon haƙori ya sanya su cewar jibi insha Allahu za su zo. Sai ma mu ƙara tattaunawa. Ina sauka daga daidaita ana kiran sallar la'asar, na hango su Baffa suna fitowa domin zuwa masallaci. Na nufi inda suke na tsuguna na gaishe su, kana na wuce cikin gidan, babu kowa a tsakar gidan. Sai Ummi da take fitowa daga banɗaki ta yi mini sannu. Na amsa ina zare hijabin kaina tare da cewa ina mutanen gidan? Suna ɗaki, su Ashraf sun yi bacci, Dada kuwa yanzu ta shiga yin sallah. Na jinjina kaina ina faɗin ina ta sauri na dawo na zo na ɗaura girki. Gaba ɗaya mun tsaya surutu kafin na farga har lokaci ya ja. Ni na jefa mana ɗan wake muka ci. Na bi ta da kallo ina maimaita zancen nata cikin sigar tambaya. Wallahi ni na jefa. Kwaɓa min kawai Dada ta ta koma ta kwanta, ni ne komai kuma har su Baffa ma shi suka ci. Na murmusa kafin na ce, lalle yarinyar an zama 'yan mata. Ta tuntsire da dariya tana rufe fuskar ta wai ita a dole kunya. Sai da na yi alwala kana na shige ɗaki na yi sallah, ina shafa doguwar addu'ar da na ɗauko. Na miƙe na fito zuwa ɗakin Dada. Sai da na sallama ta amsa mini tare da bani izinin shigowa kana na kutsa kaina. Na yi wa kaina mazauni kusa da ƙafarta da ta miƙar kafin na ce sannu, ya ciwon haƙorin fa? Da sauƙi Aishatu, kin baro su lafiya? Lafiya ƙalau, duk suna gaishe ki, sun ma ce jibi za su zo su duba jikin naki. Ta ware mini idanunta, haba ke kuwa, wannan ɗan ciwon ma sai da kika faɗa musu? Na murmusa, tambaya ta fa suka yi yaya kike, ni kuma na ga ba zan ɓoye musu halin da kike ciki ba. Ta jijjiga kanta fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce ai shi kenan. Allah ya kai mu jiban. Amin ya Allah. Dada, Na zo miki da wani daddaɗan labari. Na furta murya ta ɗauke da farin cikin da yake fitowa kai tsaye daga zuciyata. Kanta kawai ta ɗaga mana alamar tana sauraro na. Da hakan ya sa ni fahimtar cewar ciwon haƙorin ne ya dame ta da har ya sanya ba ta ƙaunar buɗe bakinta ta yi wani maganar. Na gyara zama na soma feɗe mata biri har wutsiyarsa game da yadda muka yi da Umma da matsayar da muka tsaya. Tabbas na hangi annuri mamaye da kamilalliyar fuskarta mai ɗauke da dattako. Fuskarta tamkar gonar auduga ta ce, tabbas kin yi abin da ya dace. Allah ya yi muku albarka. Allah ya ƙara daidaita tsakaninsu. Amin ya Allah. Na amsa da shi ina gyara zamana tare da zarcewa da faɗin, Dada, sai ki sanar da Baba halin da ake ciki ya je ya same ta su yi maganan ko? Wannan ba matsala ba ne, insha Allah yana shigowa zan sanar da shi wannan babban albishir ɗin. Na matse ƙafafunta da na matsa mata ƙafafunta da suke kusa da ni, godiya nake Hajiya Dada. Dariya kawai ta saka, na tashi na fito na soma haɗa wuta. Na ɗora mana abincin dare. Har na saka sanwar sannan na ji suwar wayata. Na ƙwala kiran Ummi ta miƙo mini ita ba tare da na tsaya duba mai kiran ba, na ɗaga tare da karawa a kunnena. Ina tsintar waken miyar da zan yi. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Zancen da suka yi mini bambara kwai ya sa na zame wayar daga kunnena, idanuna suka sauka akan sunan Asiya da ya bayyana a cikin sikirin ɗin wayar. Sai da muka gaisa kana ta ce, jiya ba mu samu damar cika alƙawari ba. Tuba muke. Wani alƙawarin kenan? Wai kina nufin kin mance? Kaina na gyaɗa mata kamar tana gabana kana na ce, sai kin yi mini tuni. Ganawarku da Auwal mana. Lokacin dare ya yi kuma yana tare da ƙannen mahaifinsa. Zai mayar da su gida, shi yasa kika ji shiru bai ɓullo ba. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya, ba komai, ta ci gaba da cewa bayan sallar isha'i zai zo shi yau. Allah ya sa kina free. Na ɗan yi jim kafin na amsa mata da Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya. Cike da jin daɗi ta ce amin, sai ki shirya tarbar angonki. Dan ni tuni na sallama miki shi. Takaitaccen murmushi na yi haɗi da cewa Asiya, idan kika yi wani abin kina bani mamaki. Ta ƙyalƙyale da dariya. Mamaki? Ai sai lokacin da aka ɗaura aka kawo ki tukunna. Ni ma dariyar na ina datse kiran na ci gaba da aikina, tuwo da miyar busasshiyar kuɓewa na yi. Dab da kiran sallar magrib na kammala na dama wa Dada kunun tsamiya. Na kai mata ɗaki tare da sanar da ita zuwan na Auwal. Kana na ɗauro alwala. Na shige ɗakin na gabatar da sallar magrib. Jugum na zauna a kan sallayar bayan na idar da sallah tamkar wacce aka yi wa gagarumar mutuwa, wani jigo na rayuwarta. Akai-akai nake sauke numfashi, tunani barkatai suna ziyarar kwanyata. Wai yau ni ce zan fita hira? Tabbas duk wani da Allah ya tsara babu mai hana afkuwar shi. Banda mutuwa mai yankan ƙauna meye zai raba ni da mijina har na tsaya sauraron wani balle a kai ga batun aure. Ƙwala min kiran da Dada ta yi ya sa ni dawowa cikin hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Na fito da sauri. Tana zaune a tsakar gidan bisa tabarma ta kunna fitilar a ci balbal da aka yi yayinsa. Da daɗewa na iske ta. Kallon da ta tsare da shi ya hana ni ƙarasawa na zauna da kuma zancen da ta furta da suka ankarar da ni. Me zan gani haka Aishatu? Har ana ƙoƙarin kiran sallar isha'i baki yi wanka ba balle ki shirya? Na sanar da kaina ƙasa yanzu nake son na yi wanka. Ina yin sallar isha'i sai na shirya. Ya kamata kam kafin lokaci ya ƙure. Ga can ruwan ɗumi na ɗaura miki sai ki yi wankan da shi. To na amsa mata da shi a taƙaice, ina barin wajen na ɗauko bokiti na juye ruwan. Na shiga banɗaki na yi wankan na fito na ɗaura alwala sannan na shige ɗaki. Na zura doguwar rigata na ɗaura hijabi a kai na tada kabbara bayan na fuskanci alƙibla. Ina idar da sallah na shafa addu'a ta na nufi wajen akwatin kayana. Na rasa wanda zan saka sai da na fiffito da su kaf. Kana na gano wani atamfa launin ruwan samaniya na ɗago ta tare da zuba mata ido. Launin yana daga cikin launukan da Abdulhamid yake so lokacin da yake raye. Hakan ya sanya duk wasu kayan da zai siyo mini zai kasance da launin a jikinsa, ko da kuwa kaɗan ne. Na datse leɓena da haƙorana yayin da nake ajiye ta gefe guda. Na soma mayar da ragowar kayan da na kwaso su.
Sai man da na shafe jikina da shi, ban ƙara komai a fuskata ba. Bayan kwalli da na sanya a jikina a saman atamfar. Bayan na ɗaura ƙalbina. Gashina da na tufke ya sanya hijabin nawan ɗan ɗagowa daga baya. Na ɗauki wayata na fito, har yanzu Dada tana zaune a inda na bar ta. Na ƙaraso na ce na gama shirin, ta bi ni da kallo kana ta furta to ko ke fa. Ki je cikin ɗakina akwai humra a cikin kwalba, ki ɗauka ki shafa. Na yunƙuro zan yi magana ta yi saurin dakatar da ni ta hanyar ɗaga mana hannu. Ba na son jin komai, kawai ki yi abin da na ce. Ban ce komai ba na nufi ɗakin ba don raina ya so ba, har raina nake jin ko an ɗaura an kai ni gidan shi ba zan ɓata lokacina wajen yin wasu ƙyale-ƙyalen kwalliya ba. Haƙiƙanin gaskiya zan bi shi ne ba auren soyayya muka yi ba, auren rufa wa juna asiri ne, ko in ce rufa mana asiri da ya yi da ceto rayuwar 'ya'yana daga duhun maraici da raɗaɗinsa mai kama da ɗanyen guban da yake kisa lokaci ɗaya idan ba a yi katari da dangin ƙwarai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.